Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Soyayyar gaskiya, kashi na 22. Sai da ta yi kukanta har ta ƙoshi, sannan ta ba zuciyarta haƙuri ta yi shiru. Ta ɗauko wayanta ta fara chatting da MB, sannan ta ji sanyi a cikin zuciyarta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Abdulmajid yana zaune a saman kushin yana aiki da laptop ɗinsa cikin ƙwarewa, yayin da Affan yake zaune akan kafet yana wasa da kayayyakin wasansa, sai banka da dariya yake yi. Uban sai kallonsa yake yana murmushi cike da matuƙar ƙaunar yaron nasa da kuma tausayinsa. Da yake ya fara iya rarrafe kaɗan-kaɗan, sai wasa yake a gabansa ga kayan wasa kala-kala abin sha'awa. Idan ya ɗauko wannan ya rarrafa, sai ya ɗauko wancan yana wasa. Haka dai ya yi ta yi har ya gaji, can je sandar kuka da ƙarfi, abban sai ya ɗauke sa yana jijjiga sai yana cewa, "My son, me na kuka, ko ka fara jin yunwa ne?" Fitsari ya masa a jiki ya ci gaba da kukansa. Abdulmajid ya kira Luba da ƙarfi. "Luba, Luba, ki zo ki amshi Affan, kuka yake yi tun ɗazu." Luba tana cikin ɗakinta tana jiyo muryar Abdulmajid yana kwala mata kira. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fito da saurin ta wurinsa, ta amshi Affan ta ce, "Ya haƙuri yaro na. Ka ɓata wa baba jiki ko? Ya haƙuri, yunwa kake ji? Ina ganin yunwa yake ji, saboda haka ki shiga da shi cikin ɗaki ki bashi madara. Idan ya ƙoshi sai ki yi masa wanka, ni ma wanka zan yi yanzu." Luba ta ce, "To yaya, bari in kawo maka ruwa ka yayyafa inda ya maka fitsarin." Abdulmajid ya ce, "A'a, je ki kawai, ba damuwa, zan sake tufafi gaba ɗaya." "To yaya," ta faɗa tare da ficewa daga cikin falon ɗauke da Affan, ta shige cikin ɗakinta domin ta yi masa wanka. Sannan ta basa madaransa ya sha ya ƙoshi. Ganin ta wuce ya sa shi ma ya shige cikin ɗakinsa cike da matuƙar ƙaunar Affan da tausayin rayuwarsu. Ba da jimawa sosai ba sai ga Afra ta dawo daga makaranta. Ai kuwa a gaje ta dawo. Direct ɗakin Luba ta wuce domin ta bata abinci sannan ta yi mata wanka. Saboda Ammi tana can asibiti bata dawo gida ba. Rahinat da MB ne suke zaune a saman fararen kujerun roba. A wani babban katafaren restaurant da ake ji da shi. A lokacin har ya sa an kawo musu abinci da lemukan kwalba. Shi yana cin abincinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, yayin da Rahinat ta yi tagumi. Ta kasa koda shan ruwa ne saboda tsananin damuwa da fargaba akan kalubalen da take fuskanta a gidansu. Duk abin da take MB yana hankalce da ita, sai da ya gama cin abincinsa ya sa tishi ya goge bakinsa da hannunsa sannan ya ce, "Me yake faruwa ne Rahinat da kike yin tagumi?" Ta kalle sa cikin damuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "MB, dole ka ga na shiga cikin damuwa saboda a gida bana jin daɗin zaman kwata-kwata wallahi. Sannan na ga duk inda na yi maganan aure sai ka yi ta kakkaucewa kana share ni. Saboda haka ina son ka gaya min gaskiya in har za ka aure ni." Ya kalle ta yana jifanta da kallon soyayya mai cike da ma'anoni da dama. Cikin yaudararriyar muryansa wanda yake amfani da ita yana sace zuciyan 'yan mata ya ce, "Haba Hinat, ki daina tunanin zan yaudare ki aurenki. Bayan na san kin kashe aurenki ne saboda ni, kuma kin bijirewa iyayenki ne saboda ni. Ai idan na yi miki haka na ci amananki, kuma amana sai ta ci ni. Saboda haka ki sa a zuciyanki ni mijinki ne, mallakinki ne, babu wata mace zan kalla da sunan soyayya bayan ki." Rahina ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Har ka sa na ji sanyi a raina. Amma yanzu ka fara shirye-shiryen auren namu ko?" "Na fara Hina tun da daɗewa. Yanzu kina kammala iddanki, zan tura magabata na gidanku a sa mana rana. In ya so daga baya sai mu yi maganan yadda tsare-tsaren bikin namu zai kasance." "Babu komai ai. Ranar da na kammala iddan tawa zan gaya maka domin ka tura magabatan naka da wuri sai a sa mana rana. Saboda a tsawwal nake a gidanmu, kowa ya tsane ni." "Don't worry my love, kina sanar da ni zan turo magabata na. Sannan ki ci gaba da haƙuri da juriya, komai duniya mai wucewa ne. Inda kika komai yana faruwa haka nan, haka nan za ki komai ya za wuce kaman ba a yi ba. Saboda bana son kina damun kanki har wani abin ya zo ya same ki. Da yardan Allah zan kiyaye, zan rage sawa kaina damuwa da kunci. Da kan yafi miki Hinat saboda bana son ganin ki a haka." Ci gaba da hirar nasu suka yi a hankali, ita dai ta shiru bata cewa komai, shine dai ya dage a hankali a hankali na janta a jiki domin ta sake jikinta. Rahina tana kwance a saman gado kamar an tsakare ta, ta miƙe tsaye da sauri, ta faɗa bedroom, ta yi wanka. Tana fitowa daga ciki ta sha foda da lips, saboda za ta kai wa Rabi ziyara domin ta yi fushi da ita. Na rashin zuwan gidanta da ba ta yi, ko a can school da ƙyar ta yi mata magana. Ko shi ɗin ma saboda kar mutane su fahimci cewa ba sa magana da junansu ne yasa ta amsa mata. Shaf shaf ta shirya, ta sanya gown ɗinta baka mai adon flowers green, belt ɗinta ta ɗauko ta ɗaura. Shi ma belt ɗin green ne, har da handbag ɗinta shi ma green. Ta jawo ƙofar room ɗinta. Ta nufi ɗakin Momi domin ta gaya mata za ta fita. Momi ta yi mata a sauka lafiya, ba tare da ta ɗago ido ta kalle ta ba. Hinar bata ji daɗi ba sosai na yadda ake nuna mata halin ko in kula. Amma ta san duka laifinta ne. Direct parking space ta nufa, ta ja motanta ta fice daga gidan a guje. Tana tafiya a hankali cikin motanta tare da kunna waƙar Nura M Inuwa tana sauraro. Ta yi tafiya mai nisa kaɗan.
Ta kawo wurin wani shago na sai da kayan makulashe irin su chocolate, sweet, mints. Ta fita daga cikin motar ta shiga cikin shagon domin ta siya wa Rabi'a, saboda ta san ta shan zaƙi sosai. Ta biya mai shagon kuɗinsa, ta fito da ledanta a hannu, ta shige motanta tare da saita ta akan kwalta. Ta yi nisa da fara tafiyan kenan, ta ga motanta ya tsaya cak. A gefen titi ta mayar da ita, ta fito daga cikin motar. Direct wurin murfin motar ta nufa, ta je ta buɗe ta domin ta ga me yake faruwa kuma me ya ƙare. Tana dubawa ta ga akwai mai available. Ta buga gabanta ta ce, "Na shiga uku, yanzu motata ta lalace, ya zan yi?" Ta rufe murfin motar ta jingina a jikinta. Cikin jimami da rashin jin daɗi. Ta daɗe tsaye a gefen titi, zufa sai tsayen yowa yake daga jikinta. Duk ta gaji saboda tsayuwa da ta yi, ta rasa inda za ta samu mafita domin ta galabaita. Can ba da jimawa ba sai ga motar siya Majid ya kifta zai wuce kenan. Ya Kamal ya ga Rahinat cikin madubi, ya dafa kafaɗar Majid ya ce, "Amma baya please Majid, na ga wata kamar Rahinat." Da yake ya Majid ya ganta, sharewa ne kawai yayi kamar bai ganta ba ya wuce. Cikin kallon halin ko in kula ya ce, "Ita ce, ba kama ba ce, ko mai ya tsayar da ita akan titi ohon mata, daga gani wani wurin za ta je. Ni kuwa gani nake kaman ba haka kawai ba ne yasa ta tsaya akan titi ba. Mu je dai sai mu ji ko menene dalili." Kare ji dai ko menene dalili kai Kamal. Yace tare da yin reverse ɗin motansa, suka dawo daidai wurin da take har ta fara gajiya da tsayuwa. Ya Kamal ne yayi saurin fitowa, ya nufi inda take tsaye har ta gaji. Shi kuwa ya Majid ya sauke gilas ɗin motarsa a ƙasa. Ya sauke gilas ɗin motarsa ƙasa ta yadda zai iya ganin su ƙiri-ƙiri domin ya ga reaction ɗinta idan ta gansa. Saboda ta san cewa ko ba da ita ba yana iya rayuwarsa cikin farin ciki. Rahina tana ganin ya Kamal ta fara da murmushi a fuskanta tare da jin daɗi a ranta. Shi ma yi murmushi ya ce mata, "Rahinat, lafiya dai? Me yake faruwa ne kika tsaya tun ɗazu a gefen titi?" Ta maraira ya ce fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi mota ta ce ta samu matsala, shi yasa ka gani a nan tun ɗazu. Gashi dama gidanka zan je wurin Rabi." Ayya Rahinat, abu bai yi kyau ba. Gaskiya to Allah ya tsare gaba. Yanzu abin da zai faru, bari in kira mai gyara mota ya wuce da ita gareji, sannan ki zo mu wuce cikin motan Abdulmajid. Jin ya ambaci sunan Majid ya sa hankalinta ya tashi, gabanta ya dinga bugawa da sauri-sauri. Ci ta tattaro nutsuwanta da daurenta ta ce, "Aye haka kuwa ya Kamal. Ai da ba ku wahalar da kanku ba, da kun bar ni a nan." Kamal ya girgiza kai ya ce, "Ki daure ki zo mu tafi, ba zan iya barin ki a nan ba a matsayin ki na matar Abdulmajid." Da ƙyar ya shawo kanta ta yadda za ta bi su, su ajiye ta a bakin ƙofar gidansa. Da wurin Abdulmajid suka nufa, suka isa, carab idanunsu suka fada cikin na juna. Gaban Rahinat ne ya buga da ƙarfi ras saboda tozarin da ta yi da kyakkyawan fuskar Abdulmajid. Hakika a idanunta ta ga ya ƙara mata wani kyau da kwarjini fiye da yadda ta san shi a da. Sun kai tsawon minti 10 suna kallon juna tare da aika wa junansu sakonnin soyayya. Kowanne zuciyarsa cike take da ƙauna da begen ɗan uwansa. Kallon sau da ƙauna suke aika wa junansu. Ya Majid ne ya ƙarfin halin kau da fuskarsa da kallonta. Sannan ita ma ta ji kunya ta kau da kanta sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Amma har a cikin zuciyanta ta ji wani irin yanayi na daban wanda bata taɓa jinsa ba a lokacin da take gidansa. Shi dai Kamal bai lura da irin kallon da suke wa junansu ba, illa yana zuwa wurin Abdulmajid ya ce, "Friend, Rahina ce, ka kira makani Jibrin ya zo ya duba motar ta ya gyara." Daga nan sai ya ɗauke ta ya tafi da ita wajen gyara sai ya gyaro mata. A lokacin da ya Majid ya mai da kallonsa ga Kamal ya ce, "Oke, bari in kira," sai ya zo ya ɗauki motar, ita kuma sai mu karasa da ita inda za ta je. Hakan yayi gaskiya, this is the best solution, saboda bai dace a ce mun barta akan titi ba ita kaɗai a matsayinta na ɗiya mace kuma matarka. Abdulmajid ya gyaɗa kansa ya ce, "Wannan haka ne gaskiya." Ya ciro wayarsa daga cikin aljihunsa ya dialing namban Jibrin. Wayar tana shiga, Jibrin ya amsa kiran ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Hello, yallaɓai, barka da yau." "Barka dai Jibrin, ya ayyuka?" "Lafiya ƙalau yallaɓai." "Jibrin, kana ina ne?" "Ina wurin aiki yallaɓai. Me kake buƙata yanzu in yi maka?" "Mota ta ce ta samu matsala, shine nake son ka zo wurin Bilal Store ka amsa. Sai ka je da ita garejin ku ka gyara min," cewar Abdulmajid cikin sanyin hali. "Kar ka damu yallaɓai, da girman kujeranka, ga nan zuwa yanzu nan." "Oke, take sai ka zo." To, suna gama wayar ya katse wayarsa ya saka a aljihunsa yayin da suka yi jira har na tsawon minti 10 sai ga Jibrin ya zo. Yana zuwa suka gaisa sannan ya amshi mukullin motan yayi gaba. Kamal ne ya umurce ta da ta shigo sai suka yi sa gidan nasa. Rahinat kunya ta ji yayi mata yawa sosai kamar ta nutse cikin ƙasa saboda kunya. Haka nan ta ci gaba da tsayuwa kanta a sunkuye, jikinta duk yayi lakas saboda kunya. Da ƙyar dai Kamal ya shawo kanta ta yadda ta shiga motar. A backseat ta zauna, ko kallon madubi ba ta yi. Saboda tsaron kada ta kalli cikin madubi idan ta yaɗu da na Abdulmajid. A takure take zaune har suka iso bakin gate ɗin gidan Kamal. Godiya ta yi sannan ta fito daga cikin motar ta nufi cikin gidan direct. Su kuwa su Kamal suka ja motarsa suka yi gaba saboda dama akwai inda za su je, ganin ta akan titi ne bata musu lokaci. Tana shiga da sallama a bakinta, Rabia tana zaune tana rungume da ciki. Cikin tsananin farin ciki ta taso ta rungume ta. Sannan ta ja hannunta ta zaunar da ita a saman kushin, da kicin ta nufa ta ciko ta da kayan makulashe. Ta haɗo mata da drink saboda ta jiga makoshinta.
Rahina ta ɗan ci kaɗan ta sha ruwa, Abdul ƙarami ne kwance kusa gare ta. Ta ɗauke su da hannunta tana murmushi ta ce, "Besti, me yake ba waɗannan naki? Naga sai ƙara ƙiba yake yi, tabarakallah masha Allah." Rabi'a ta yi murmushi ta ce, "Da gaske ke Rahinat?" "Allah da gaske nake, ko zan miki ƙarya ne domin na faranta miki?" "A'a, a'a, ba za ki yi min ƙarya ba Besti, babu abun da nake. Babu abun da nake basa, kawai dai ƙirjina ne. A gaskiya ya yi bulbul da shi, masha Allah. Sannan kamanninsa na ya Kamal sai ƙara bayyana yake yi." "Haka ne, ina yaron ki Rahinat, ko kin fara barin saurin 'yar aiki ne? Na san ki akwai ki da son hutu da shegen son jiki. Amma dai kin san bai kamata ki fara barin sa a gida ba ko?" Cikin yanayin damuwa da borin kunya Rahinat ta muskuta ta ce, "Rabi, a baki da labarin cewa ya Majid ya bani takardar saki ne? Ai mun rabu sati da ya wuce. Muna rabuwa ya amshi ɗansa, ya kore ni daga gidansa. Ina gaya miki kace-kace min ya zage ni tatas saboda rashin mutunci irin nasa." Rabi'a hankalinta ya yi ƙololuwan tashi sosai, zuciyarta tana ƙuna da tafasa, amma a zahirin gaskiya ba wai ta yarda da maganar Hinat ba ne, ta san ƙarya ta sharara mata saboda ta santa. Ta santa tun ba yau ba, ba a san ranta ba ta auri Majid. Fin ƙarfinta aka yi, shi yasa ta kawo wannan lokacin da auren Abdulmajid. Cikin jimami da bakin ciki Rabi ta ce, "Subhanallahi, yanzu kina nufin kin kashe aurenki tare da barin Affan gudan jininki a hannun babansa? Amma gaskiya kin tafka babban kuskure Rahinat, ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yanzu. Ban taɓa sanin ƙaramin tunani ne da ke ba sai yanzu. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, kin ɓata wayanki Rahinat. Haba! A'a, dakata dakata, dakata. Kar ki gaya min magana Besti. Aure ne na kashe, aure na ne na kashe ba na kowa ba. Gashi yanzu sai so ki gaya min maganan banza. Sanin kanki ne bana son sa bana ƙaunar sa a zuciyata, amma aka yi min auren dole ba da son raina ba. To ya kike so in yi? In ci gaba da zama da shi, bakin ciki ya kashe ni? Ba zan iya ba, wannan shine gaskiyar magana ta. Ba zan iya ba. Ki fito fili ki ce da gangan kika kashe aurenki, ba wai ki tsaya kina shararawa mutane ƙarya ba. Ko za ki yi wa kowa ƙarya banda ni Rahinat, saboda na fi kowa sanin halinki, ke ma kin fi kowa sanin halina da kuma abin da zan iya aikatawa. Saboda haka, komai za ki faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja miki kin biya, cewar Rabi'a cikin laluma. Tabbas da sani na aure na ya mutu saboda bana muradin ci gaba da zama da shi a matsayin mijina. MB nake so domin shine zaɓin raina da zuciyata. Kin san so makaho ne, son MB ya makantar da ni. Ya riga ya jima da makantar da ni daga barin kallon kowane ɗa namiji. Saboda haka bani da laifi. Laifin zuciyata ne akan abin da take so. Rabi'a ta kalle ta tace, "Haka ne Rahinat, kina da gaskiyarki. To kin sanar da MB batun aurenki ya mutu?" "Eh, na sanar da shi saboda mun yi magana da shi shekaran jiya." "To Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa a yi lafiya. Amma baban Abdul bai san kun rabu da Abdulmajid ba ko? Saboda ina ganin kamar bai sanar masa ba." "Wannan haka yake, ai su ne ma suka kawo ni gidanki, shi da baban Abdul ɗin da ya Majid, domin mota ta ce ta samu matsala akan titi." "Ayya, Allah ya tsare gaba Besti. Ashe ma kun ga juna." "Amin, eh mun ga juna. Su ne ma suka kira mai gyaran ya wuce da motar tawa. Ya yi kyau matuƙa, Allah ya kyauta," cewar Rabi. "Amin ya Rabbi." Rahina ta ci gaba da wasa da Abdul, shi kuma yana ta dariya. Rabi'a kuwa kallon ta kawai ta ci gaba da yi, tana kallon cikin tausayawa. Ai ko dai ni ma dai na fara tausaya mata, duk da na ga ita har yanzu ba ta tausayin kanta, tana nan dai ta kwalla faranta akan wancan MB MB din. To, mu je dai zuwa. Za dai mu gani in tosa za ta hura wuta. Masu sauraro, a yau za ku ga na tsaya ba a irin mintuna da saba kaiwa ba. Ina da uzuri ne sosai, gashi yau ina mura ma, ina yi ina gyaran murya, in yi in yi gyaran murya, in yi in gyaran murya, haka dai har na samu na kawo muku shi wannan din. Mura nake yi, sannan kuma ga abubuwa ma suna nan jira na, hankali na duk a rarrabe yake ina karatun nan. Ku yi haƙuri da wannan, mu tara a gobe da yardan Allah zan ɗaura muku daga inda muka tsaya insha Allah, kuma zan yi ƙoƙarin insha Allah na gobe ya kasance ya ɗan yi tsawo. In kuka kula wani lokacin nakan yi ƙoƙari na ga cewa ya haura minti 20, wani lokacin ya kai minti 25, ya danganta ga irin lokacin da na samu. Sannan lokacin yara su zo suna mun kuka, ga kuma ina irin kasuwanci online business ɗin nan, to muna nan muna ta rarraba kaya da sauransu dai ban samu lokacin kaina ba gaba ɗaya dai na zama sai a hankali yau. So da Allah ku yi haƙuri da shi wannan din, zuwa gobe insha Allah za mu tsara daga inda muka tsaya. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗa goben insha Allah. Thank you. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.